Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin na namu na Cibar Kallo, wanda muke kawo muku daga nan Albani TV, kainuwa da shan Allah. A tare da mu yau, kamar yadda dai kuka saba, mukan kawo muku baƙi ne domin su gudanar mana da girke-girke wanda mai gida za a ce mai kai dai ci bari kallo. Yau muna tare da Hajiya Hannatu Yaro, wadda take shugaban H&M Enterprises, wanda suke sai da kayayyakin kicin da masarufin rayuwa na gidajenmu. Malama, barka da zuwa yau shirin namu.
Barka dai, malam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai kuma ni mai gabatarwa, Muhibbat Hamza Shitu Ummu Hafsa, nake fatan za ku kasance tare da mu har zuwa ƙarshen wannan shiri. A gurguje, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je kai tsaye ga abin da ya kawo mu a yau, inda za mu ba ita Hajiya dama domin ta gabatar mana da abin da take so ta dafa mana yau na iftar, sannan kuma ta sanar da mu ababen da uwar gida take buƙata. Daga bisani sai ta gwada mana abubuwan yadda uwar gida za ta sarrafa su. Hajiya, bismillah, ga kayayyaki dai mun gani a gabanmu. To muna son mu ji meye yau kuma aka zo mana da shi da za mu yi buɗe baki.
Na'am.
Ko in ce sahur.
Na'am.
Na'am.
To alhamdulillah, muna muku barka da zuwa wannan gidan TV namu na Albani TV a cikin wannan tasha, a cikin wannan sashi namu na Cibar Kallo, inda mukan koyar ma uwar gida yadda za ta dan gudanar da girke-girke ga mai gida don iyalanta gaba ɗaya.
Na'am.
Ba tare da ɓata lokaci ba, idan mun lura za mu ga kayayyaki an yi display. Yau insha Allahu za mu yi abinci ne wanda yake traditional abinci wanda aka fi sanin shi ga jama'an Yarbawa.
Na'am.
Amma abin da zai burge ka shine wannan yanzu abinci ya zama kowa da a gidan shi. Kowa son shi yake saboda yana da farin jini.
Na'am.
Kuma da yawa mata wasu ba sun iya yadda ake yin shi ba, shi yasa muka ce bari mu yi ƙoƙari mu koyar don uwar gida ta zama ko ina da ita.
Na'am.
Yau insha Allah za mu koyar da yadda ake yin amala ne da miyan ewedu, wanda ake cewa miyan ayoyo.
Na'am.
Sannan daga bisani kuma za mu yi zoɓo insha Allah wanda za a kora da shi.
Na'am.
So yanzu a karan farko dai idan mun lura ga kayayyaki na mun yi display abubuwan da ake buƙata.
Na'am.
Shi amalan kan shi tuwo ne kamar za a ce na doya. Busasshiyar doya ne akan niƙa ta ta zama gari. Ita ne wannan na farko da ita ake amfani, ita ne garin alabo.
Na'am.
Sannan kuma shi kawai ake buƙata wurin yin amalan da ruwa, shi kenan sai a tuƙa.
Na'am.
Sai kuma miyan kala biyu ake yi.
Na'am.
Akwai stew, a kuma ita ainihin miyan ayoyo ɗin.
Na'am. Draw soup.
Ita miyan ayoyo ɗin akan ce mata draw soup.
Na'am.
So ita draw soup ɗin da ganye ake yi, ganyen ayoyo ake ce mishi, a kasuwa ake samun shi. Ganye ne wanda yake ana noma shi a nan sosai.
Na'am.
Za a tsintsinke shi, ga yi nan fresh ɗin shi. Sannan ci gaba ya nuna mana yanzu har akan busar da shi saboda tattalin arziki da kuma neman sauƙi na rayuwa.
Na'am.
In an busar da shi za a iya zama da shi gari, ga shi kamar yadda kuke gani.
Na'am.
Wannan shi ma yana fitar da shi yanda ake so insha Allahu.
Na'am.
So da wannan da kuma ga daddawan iru ake ce mishi. Daddawa ne, ɗanyen daddawa. Da shi ake amfani wurin haɗa wannan miya. Sai kuma 'yar kanwanki kaɗan da ake sakawa domin a samu yauƙi yadda ya kamata.
Na'am.
So idan an harhaɗa wannan shine za a samar da ita wannan koriyar miya.
Na'am.
So ɗayan miyan da ake ita ne miyan stew, jan miya, wanda akan amfani da niƙaƙƙiyan tumatir da 'yar albasan ki kaɗan, sai manja, sai kuma kifi ko nama ko ganda, duk wanda ya samu.
Na'am.
So insha Allah mu yau za mu yi amfani da ɗanyen fresh fish ne.
Na'am.
Sannan akan yi amfani da sinadaran ɗanɗano da sinadarin ƙamshi kaɗan.
Na'am.
So a taƙaice wa'innan kayayyaki su muke buƙata wurin gudanar da wannan tuwo namu na amala Da miyan ewedu da stew.
Yanzu za mu je ga, to yanzu uwar gida, gashi dai mun zo kicin.
Na'am.
Eh, nan yanzu wannan ruwan amalan ne kika ɗaura ko?
Eh, wannan ruwan amala ne. Wannan kuma ruwan dafa miyan mu na ewedu, ita koriyar miya.
Na'am.
So ruwan tun kafin ya tauso zaki ɗan ɗiba daddawanki. Zaki ɗan zuba. Shi zaki ɗan sa daddawan sosai ya ji saboda ya fitar mishi da ƙanshi da kuma
Kuma wani zubin zaki ga yanda kike ganin shi kwara-kwara nan yana ƙara miya
yana ɗan ƙara ma abun armashi. Na'am.
Sai kanwa.
Sai ɗan kanwa.
Ita ma Kanwa ita ma ƴar kaɗan.
Ita ƴar kaɗan ita ma za a sa ta. So sai ki rufe, sai ki bar shi ya tauso. Sannan kuma shi ruwanki nan gashi ya kusa zama ready, yana shirin tausa. To shi tuƙa tuwon amala kamar hanya biyu ne. Akwai wanda ba sa yin talge, kawai za su tuƙa shi. Akwai kuma wanda sukan yi talge. So a wannan method ɗin za mu yi ƙoƙari mu nuna mai yin talgen saboda ya fi sauƙi ga yanayin rayuwa, ba sai kai ta in ba an samu mutum mai hanzari ba, za ki ga yayi guda kuma ya fi wahala.
Kai yayi gudaje ko?
So amma yanzu komai sauƙi muke nema. So da izinin Allah za mu ɗauko bowl ɗinmu, sai mu ɗan dama garinmu na talge kenan.
Wato shi ruwa ɗan daidai kawai ake sa mai ko?
Eh.
Kar ruwan da yayi yawa.
Eh.
Kamar dai yadda ake dai talgen tuwo.
Kamar yadda ake talgen tuwo, normal tuwo.
Kar yayi kauri, kar yayi ruwa.
Eh.
Sai a barta ta ɗan ƙara nuna ko?
Sai a bar shi ya ɗan nuna, sai tuƙi next step.
Ɗaura whisker ɗin ki ɗan shi ma gashi ya ɗan tausa.
So ga daddawan mu ta dahu da ƴar kanwan. Mun zaɓi mu amfani da shi na busasshen ne wanda bai cika common ba saboda ya fi kuma sauƙi. So uwar gida za ta ɗan rinƙa zubawa kaɗan.
Kamar dai yadda ake
Kamar yadda ake yin busasshen kuka ko Kuɓewa.
kuɓewa. Na'am.
Ai kauri a.
Kun ga uwar gida, gashi dai wannan dai cikin 'yan mintuna. Bacin kin gama tattalan kayanki, gashi nan nan da nan ko a gawayi zaki yi.
Sosai.
Ki tabbata dai kafin ki ɗaura girkin ki ya zamana komai naki na killace a wuri ɗaya Ta yanda yake, masha Allah.
Kun gani?
Kin ga gata nan kuma kore shar kaman dai wannan ɗin.
Gata nan ko. Tabbas. To an samu sauƙin rayuwa.
Na'am.
So idan ya kasance da ita ɗanyen za a yi, uwar gida in ta sa shi ya nuna, bayan wannan daddawa da abu ya nuna, za ta zuba ganyenta. Idan ya nuna sai ta bi ta dinga da maburgi ta kaɗa shi.
Burga shi. Na'am.
Kuma cikin wani method yanzu wani lokaci akan sa a blender. Bayan ya nuna sai a sa a blender, sai a ƙara ɗan murɗe shi in ana neman sauƙi.
Na'am.
Na'am.
Yanzu wannan ɗan sa mai ɗanɗano.
So yanzu Za mu ɗan ɗiga mishi sinadarin ɗanɗano na gishiri saboda ya ɗan fito kaɗan. Mu tuna cewa akwai daddawa wanda kuma shi abu ne wanda yake natural kuma tana da ɗanɗano a cikinta.
Tana da gishiri dama. Na'am.
So yanzu miyan mu ya kusa zama ready. Za mu dawo wurin kan garin amalan mu don mu tuƙa tuwon. So ga talgen mu ya yi. Idan mun lura wannan talge bata wuce minti 5 zuwa 10 ba. Gashi kuma ya nuna. So insha Allah za mu fara tuƙawa.
To kin ga yanzu wannan talgen shi zai taimaka ba zai gudajen nan. To, uwar gida dai ki tabbata kin tattale duk kayan amfanin ki.
Kayan aiki.
Kayan.
Aikin ki wanda duk a H&M duk zaki iya samun duka waɗannan kayan da ake buƙata.
Cikin sauƙi a farashi mai sauƙi.
Wani abun daɗin daɗawa ma, suna yin adashin kayan kicin. Kuma kina tunanin baki son, baki da halin da zaki siya gaba ɗaya, zaki zo ki ta adana kuɗinki. Ran da kuɗinki ya cika, ranar sai a baki duka kayanki. To.
Na'am, to uwar gida, tuwonmu ya zama ready.
To yanzu an ɗan maida a wuta ne ya silala bayan da kika tuƙa ko?
Eh, an ɗan maida ita ne ta ɗan sulala inda muka ɗan ƙara ruwa don kai ya ƙarfi da yawa. So yanzu ya gama sulala, za mu tuƙa sai kwashewa. Insha Allah. Za ki ɗan rage wutanki. Wurin sulalan shi ma ana rage wuta, a maida shi low heat saboda yi a hankali. Yadda ko da ɗumame ne ma uwar gida za ta iya yi, don a wannan yanayi yanzu bai kamata a ce ana asaran abinci ba. Wurin sakawa, uwar gida za ta iya ɗan sa mai a shi ɗan cokalin ɗiba don ya rinƙa mata sauƙin ɗiba, ba zai kama ba.
Kuna da buƙatar kayan kicin masu nagarta 'yan yayi, kayan yara na zuwa makaranta kamar su lunchbox da sauransu? To ku sha kuruminku, domin H&M Enterprises sun kawo muku sabbin kayayyakin kicin, tukwane na 'yar gata, ga containers na aikin yau da kullum, ga kulolin zubawa mai gida da baƙi abincin burgewa. A ɓangaren yara kuwa, H&M Enterprises muna da kayan back to school da suka hada da jakunkunan makaranta, lunchbox, kayan da yara ke buƙata na zuwa makaranta da sauransu. Domin tuntuɓar H&M Enterprises, muna nan a lamba 25 AG Road, Tukur-Tukur Layout, Gonan Ganye, Zaria. Za kuma ku iya samun mu a 08032433965. H&M Enterprises, siyan nagari mai da kuɗi.
To yanzu Hajiya, gashi mun da ko yanzu zaki kai mu ga jan miya.
Na'am.
Na'am.
To alhamdulillah, kamar yadda muka gani, muna third stage, step na uku na girke-girken mu, haɗa amala. Mun gama ewedu.
Yanzu duk waɗannan kayan girke-girken in an zo kamfanin ki duk za a same su?
Sosai kuwa, insha Allah.
Insha Allah.
Za mu fara da mai. Kamar yadda na ce, manja muke amfani da ita wurin wannan miya.
Kuma abin da nake so mu ɗan fahimta, Hajiya, shi wa'annan cokulan kowanne da tukunyan da yake tafiya da shi kenan.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Kowane, idan mun lura, idan non-stick muke amfani da shi, muna amfani ne da cokulan non-stick. Idan kuma aluminium ne, muna amfani da cokulan su ne na ƙarafuna.
Eh, okay. To. Kowanne da mahallin shi.
Kowanne da mahallin shi.
Na'am. Ya ɗan soya mun kaɗan.
Za mu ɗan sa albasa kaɗan wurin soya man.
An ƙara mai albasa shi ma.
Za ta ɗan ƙara gishiri kaɗan. Za ta sa sinadarin ɗan ƙamshinta saboda ya ɗan kashe ɗan ƙarni-ƙarnin kifin nan.
Da ƙarnin. Kuma kin ga yanzu ma yanda gas ɗin nan yake wahala. Hatta shi icen ma yanzu zaki ga shi ma ya tsofe.
Sosai kuwa.
To komai za ta yi gaba ɗaya da ta tashi.
Tabbas.
Zai ɗauke duka ai ko?
Yanzu ga yana miyan mu da izinin Allah yana ta tashi. Za mu ɗan rufe shi ya ɗan nuna ko?
A bar shi ya nuna. To, Hajiya, ga mu mun je, miya tana nan tana sulala, yanzu kuma na ga gashi kin ƙara kawo mana wasu kaya.
Na'am.
To, yanzu za mu je ga yin zoɓon kenan, tunda na ga ga ganyen zoɓo.
Eh.
Na'am.
Kamar yadda muka yi bayani tun daga farko, mun ce za mu yi amala ne da tare da zoɓo. Zoɓon nan kuma zoɓo ne wanda duka za mu yi amfani da abubuwa wanda suke natural. Kullum muna advocating cewa mata su daina cin wannan kayayyaki, wa'innan kayayyakin food additives nan, su irin su tiyara, su wa'innan abubuwa, saboda illan da suke da shi ga lafiya. So idan uwar gida ta lura, ga kayayyakin mu, za mu haɗa zoɓo ne wanda yake haɗe da abubuwa wanda suke natural. Akwai garin ganyen zoɓon mu, akwai ɓawon abarba, kuma idan muka lura akwai tattalin arziki a wannan harka. Maimakon an ci abarba an yanka ma mai gida kuma a watsar da shi, ashe za a iya juya shi ta wani ɓangaren inda zai yi ma'ana. So akwai ɓawon abarban, uwar gida, sannan akwai citta fresh wanda yake ɗanyen citta ne, sannan kuma akwai kanumfari.
Kayan ƙamshi.
Kayan ƙamshi. Sannan akwai shuga, akwai kuma 'yan lemun tsami. Wata za ta yi mamaki ta ce, "Ikon Allah, har da kuma lemun tsami a zoɓo?" Akwai wani taste da yake fitarwa a zoɓo wanda sai wanda ya ɗanɗana zai gane haka. To Allah ya sa mu dace. Fresh ginger nan da kanumfari ta markaɗe su sosai. Za a saka uwar gida ta kunna blender ƙiu na minti 10 zai lalace. Ana yi haka ake yi. Wannan blender ana ƙara mashi ƙarfi. Idan manyan ya ɗan markaɗe, za ka iya amfani da wuri mai laushi. Wa'innan mutanen.
To, Hajiya, ga mu mun iso kuma.
To, masha Allah. Uwar gida, gashi yanzu kam mun niƙa, mun tace shi cittanmu da kanumfari, ga kuma lemun tsaminmu, ga shuganmu, ga kuma dafaffiyan zoɓonmu wanda muka daɓa shi da ɓawon abarba. So uwar gida za ta tace.
Kenan yanzu waɗannan sinadaran da kika blending, an fi son a su ma a amfani da su fresh kenan.
Eh, an fi so a yi amfani da su fresh kamar yadda na ce. A maimakon su wannan joli jolin da ake zuwa a siya, mutane suna ta fama da lalurar ciwuka a jikinsu. Idan aka yi amfani da abubuwan da suke natural, zai inganta lafiyansu kuma ya taimaka musu, kuma sannan an samu sauƙin kashe kuɗi. Kamar wannan dai, kin ga ɓawon abarba, wasu zubarwa za a yi. So a maimakon a zubar da shi ɗin nan, kaga an sarrafa shi ta yadda akwai tattalin arziki.
Uwar gida a nan ko baki samu, ko mai gida bai siyo abarbar nan ba, za ki iya zuwa wurin masu saida abarban wanda suke yayyankawa.
Na'am. Tabbas.
Ki sai ɓawon. Ko kuma ma wani za a iya samu ma ya ce ya baki kyauta.
Ya baki kyauta, tabbas.
Na'am.
Tabbas. To. So daga nan kuma
To yanzu wannan tukunyan saboda shi non-stick ne sai aka sa cokalin Non-stick shi ma.
Eh, shi yasa ne mishi amfani da wannan cokali na non-stick. Don idan uwar gida tana amfani da cokalin aluminium a irin wannan tukunyan, za ta lalata mishi, zai kurjine shi kuma zai lalace. So ga shi sinadarin wannan ɗin citta, ɗanyen citta da muka niƙa da kanumfari.
Ga lemun tsamin mu da muka ɗan matse shi. To sai shuga shi ma mun san zoɓo akwai shi da shan, amma ya danganta da yanda mutum yake so.
Suga ya danganta. Ya danganta da yanayin shan suga.
So idan uwar gida ga nan kun ji wani ƙanshi mai daɗi yana tashi, wanda babu mai tantance shi sai wanda ya ɗanɗana ya san me ake ciki.
To Hajiya, gashi na ga komai ya kammalu.
Na'am.
Wannan kaman shaf shaf na ga aikin naki har kin gama.
To alhamdulillah.
To za ki iya display ma uwar gida yanda kika.
Na'am. So kamar dai shi yanda muka yi bayani, yau abincinmu na yau shine muka yi tuwon ewe amala. Gashi nan an gama shi, an ajiye ma mai gida. Sannan ga stew ɗinmu yadda take. Kamar yadda na ce ana son ta ta zama jazir da ita. Sannan ga ita miyan mu na ewedu. So inda ake serving ɗinta, akan sa ita koriyan ne a ƙasa, sai a ɗibo jan miyan a zuba. Ba a cakuɗawa. Haka ake serving ɗinta domin meye sunan shi, Bahaushe ya ce ci kallo.
Eh.
Kuma sannan tun mutum yanda zai ganin abun ma shi ma zai ƙara burge shi. Sannan kar mu manta duka wa'innan kayan alatu za mu same su a kamfanin H&M cikin sauƙi domin mu burge masu gida.
Na'am, dishin ɗin kenan.
Ga kuma zoɓon mu a gefe, shi ma ya shiga cikin wani kofi gunun ban sha'awa.
Na'am.
Wannan ko kafin mutum ya ci kawai sai ya ji alhamdulillah cikin shi ya ƙoshi.
Na'am.
Allah ya sa mu sha ruwa lafiya.
Masha Allah. To, masu kallon mu da sauraron mu, kar ku manta har wa yau kuna kallon mu ne da kuma sauraron mu daga tashar Albani TV a cikin shirin nan namu na musamman, wato Ci Bari Kallo, inda muke kawo muku girke-girke kala-kala musamman a watan Ramadana domin a ƙayatar wa mai gida cikin shi bayan ya gama ibada na tsawon yini, sannan kuma ya zo ya samu lumana da natsuwa a gidan shi. To kamar yadda kuka gani a yau Hajiya ta gabatar mana da miyan amala ne da miyan ewedu, wanda muka gani saɓanin yadda muka saba yin miyan mu a gauraye, shi gashi ta mana shi daban-daban, wanda abinci ne da aka sani daga Yarbawa. Kuma gashi ta mana zoɓonta na musamman, wanda gaskiya zan ce ni ina ga Hajiya sai yau na fara ganin irin wannan method ɗin. Da fatan uwar gida za ta nema kayanta, ta tattali kayanta domin a samu a yi azumi mai albarka. A madadin kamfanin H&M da ta ɗauki nauyin kawo muku duk abubuwan da kuke gani a nan, sai kuma gidan TV wadda ita ma gida mai albarka da take ɗaukan mu, sai malamai da suke tsaye ka'in da na'in a bayan fage domin shirin ya kammala har inda kuke iya samun kallon mu kuma amfana, sai ita Hajiya namu Hajiya Hannatu Yaro wadda take shugaban kamfanin nan na H&M Enterprises, sai ni mai gabatarwa Muhibbat Hamza Shitu nake cewa a sha ruwa lafiya.